Take cewa tambaya ta shine, masu cewa na rantse da manzon Allah ko dan manzon Allah daidai ne? Ina neman ƙarin bayani. Ba daidai ba ne ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah madaukakin sarki ko kuma ya yi shiru, ma'ana ko kuma ya haƙura da yin wannan rantsuwar. Sannan kuma akwai hadisin da yake cewa la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andadi wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun. Kada ku kasance masu yin rantsuwa da iyayenku kamar yadda inda yake ɗabi'ar Larabawa, kuma ko kuma a maguzanci akwai wanda suke da irin wannan, ko na rantse da kabarin kakana ko kushe ko irin waɗannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andadi wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun. Ko da rantsuwar za ku yi da Allah madaukakin sarki, to ku yi rantsuwa akan abin da yake shine na gaskiya. Sannan ya kuma cewa man halafa bi shay'in duna Allah faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani abu kuma bayan Allah madaukakin sarki, to yayi shirka. Kun ga kenan maganar cewa in ce na rantse da Allah ko na rantse da Allah da manzon Allah ba daidai ba ne. Ko rantsuwa da annabin kai tsaye, ko da kin haɗa shi da Allah a cikin rantsuwar, ba daidai ba ne. Rantsuwa ana yin ta ne gawa da Allah madaukakin sarki kaɗai. Kuma bina'an ala wannan, dan Allah ki bani, domin Allah shi ke da sakayya, shi ke da sakamako. Da haka in za ki roƙa, ki roƙa li wajhillahi, kada ki ce ki bani dan wani. Kowane ne wanan nan kuwa, duk matsayinsa, matsayin Allah madaukakin sarki yana gaba da na kowa. Da haka bai halatta ba ki nemi abu ki ce a yi miki dan Allah, dan manzan Allah. A'a, ki kai mun dan Allah, ka bani dan Allah, ko ina rantsuwa da Allah. Wannan shine abin da yake mashru'i kamar yadda malamai suka tafi a kan shi. Kuma wannan ba ba ne ba wanda yake da khilafi, sai dai kawai wasu sukan ɗan ji ƙaiƙayi wai a zukatansu idan an ce ba za a yi rantsuwa da manzan Allah ba, kuma za a ce a bayar dan manzan Allah ba. A'a, in kina so ki ya mutum alaƙanta abin da kike so ya miki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yake iya cewa dan soyayyar da kike wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin soyayyar ki ibada ce. To kuma wa kike yi wa ibada? Allah madaukakin sarki.